Assalamu alaikum rahmatullah. A Kano ta Dabo ce gari jalla babbar Hausa. Kano ba gari ba darajan Allah yaro ko da me ka zo an fika. Akwai ɓangare a legal da aka ware na hadisi. A Misra ana karatun hadisi. A Maghrib, Morocco kenan, ana karatun hadisi. A jami'ar Madina faculty ne guda sukutum da guda ana ware masa a budget, kasafi na musamman daga babbar headquarter ta Saudiya. Sarki ne ke sa hannu akan wato budget na wannan jami'a gaba ɗaya, wanda ɗaya daga cikin manyan ɓangarorin ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, hadisan nan kusan an rubuce su. Wasu malamai suna cewa a cikin littafi 500 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wahala ka samu wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a yanzu yake ƙirjin malamai ba a rubuce shi hadisi ba. Don haka littattafai suna nan an rubuce hadisi. Kowa ya san Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Su ne manya-manyan hadisai da littattafai da suka tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Bukhari da Muslim, kutubu sita, akwai kutubu tisa da sauransu. Allah sai ya kawo mana al-Imam al-Albani, sai mana silsila guda biyu ta hadisi: silsilatul ahadisu sahiha, silsilatul ahadisu da'ifa. Kowanne hadisi kake shakkarsa, shin sahihi ne ko da'ifi, tafi silsilatul ahadisu sahiha da silsilatul ahadisu da'ifa. Zaka tara Imam al-Albani ya ce sahih, da'if. To ba haka ba, sai Allah ya ƙara kawo mana wata rahama, ita ce wato wani program na kwamfuta, sunan shi al-maktabatu shamila. Ita ma kana bugawa za ga hadisi da'ifi ne ko sahihi. Ba haka ba, sai Allah ya kawo mana internet, shi ma tana taimakawa sosai wajen ka gano sahihi ne ko. To ne me za a yi ta ware makarantu ana karanta hadisi da kasafin kuɗaɗe da miliyoyin kuɗaɗe? Me zai hana duk a rushe su? Tunda dai alhamdulillah hadisan nan an san su, ko an san inda za a same su. Wannan ita ce tambayar da wasu suke yi. Amma tambayar da za ka yi mai irin wannan tunanin shi ne, shin an daina yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya a yanzu ko ba daina? Tare da zuwan social media, kullum za ka ji ane wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Kawai mutum forward bai san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya min ƙarya da gangan ya tanadi mazauninsa a wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan aike ne fa na Allah. Allah kuma ba wasa ba ne ba. Ya turo mutum dan aike, ka ringa ƙaryata dan aiken, ka ringa yi wa dan aiken ƙarya, kaman kana cewa fa ga abin da Allah ya aiko ne fa. Tunda duk abin da ya faɗa Allah subhanahu ta'ala yana cewa baya faɗan son zuciyar shi, aike ne aka yi masa. Duk maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam to daga Allah take duka, idan dai ta shari'a ce, ba wai ta maganar abubuwan da suka shafi rayuwarsa ba, a gyara can zauna can, abin da ya shafi iyalinsa da sauransu. In dai magana ce ta addini, manzon Allah ya magana, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan haka kullun kawai forward, ga wani hadisi, ga wani hadisi, ga wani hadisi. An daina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya? A'a. To ya za mu tantance gaskiya maganar Annabi da wato ƙarya idan ba mu karanta mustalahul hadith ba? Dole mu karanta, ina za mu karanta mustalahul hadith? Suna irin waɗannan makarantun dole su ƙara yawa a yanzu tare da ƙaruwar social media. Dole al'umma su ƙara jajircewa akan neman ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mustalahul hadith da aljarh wa ta'dil da dirasatul asanid, domin su ware ƙarya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da su. Kullum forward, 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 ga wani hadisi. Ba a forwarding, kai forwarding duk wani ilimi wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda amma kakkace hadisi kawai kai forwarding, ka tsaya ka tambaya shin Annabi ya faɗe shi? In ba haka ba ina tsorace maka ka shiga man kataba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ashe kenan mustalahul hadith, ilimin mustalahul hadith zai kange addini daga ƙarya.
Saboda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Qur'ani da kuma maganganun Annabi muke ɗaukan addini kaɗai. To idan ya zama a cikin maganganun Annabi wasu abubuwa suna shigo mana ba mu san inda suke ba, wasu abubuwa suna shigo mana ba mu san ya suke ba, akwai matsala. Mustalahul hadith yana kare addini daga ƙarya. Mustalahul hadith da shi zaka san sahihi da da'ifi daga cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da mustalahul hadith zaka kare kanka daga faɗawa wato tarko da narkon azaba. Narkon azaba nake so ce, narkon azaba na wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya da yake cewa man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu. Da mustalahul hadith zaka iya bin Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai. Yaya kai kana ganin kana bin Annabi, ai Annabi ne ya ce, ashe hadisin da'ifi ne. Da'if la yasihhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai inganta. Ta zaka san baka san mustalah? Da mustalahul hadith zaka san wannan. Saboda haka da mustalahul hadith kwakwalwarka za ta wanke. Za ga mutum ɗan boko, akwai turanci, akwai boko, amma kwakwalwarsa sai a zo a ringa kawo masa tatsuniya yana yarda, yana Annabi ne ya ce. Wata rana mun je gidan wani lecturer a ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya, lecturer ne. Wallahi malam, babban lecturer, gidansa tabarakallah masha Allah, da azumi aka kawo kifi, kifi ne, nono, madara, abinci kala-kala. Amma kuma Annabi ya hana a haɗa kifi da nono a ci abinci. Ya malamai, ya za a yi ne? Wanne za mu ci? Iya kifin za mu ci mu bar madara da nono, ko kuma madarar za mu ci kifin? Bai san ba hadisi ba ne, magana ce ta malaman nahawu, ba hadisi Annabi. Da me za ka san wannan? Da mustalahul hadis. Jama'a, ku tashi ku nemi ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kuma san mustalahul hadis.